Kullum muna cewa muna mutunta juna, amma muna samun saɓani a al'amura da dama. Me hakan yake nufi? Hakan baya nufin na yarda da kai kawai don ina mutunta ka. Zan iya mutunta ka, amma na ƙi yarda da kai. Lamarin mutuntawa ya bambanta daga rashin samun saɓani. Zan iya mutunta wasu al'amura, wasu abubuwa, ma damar kai ɗan adam ne, zan mutunta ka. Walaƙad karramna bani Adam. Allah ya ce mun karrama ɗan adam. Mutane suna da wata falala ta daban. Akwai wata falala ta daban wadda Allah ya baiwa mutane. Amma zan iya ƙin aminta da kai gaba ɗaya. Dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga waɗanda suke bautar gumaka, waɗanda suke mushrikai, waɗanda suke a Makka da suka saɓa masa. Dubi yadda ya magana da su. Subhanallah. Saboda haka ‘yan uwana, nagarta na bayyana ne a cikin halaye da ɗabi'unku. Idan kuna da halaye masu ban sha'awa, to wallahi zan iya zama wata alama ta cewa ku nagartattu ne. Amma idan kana tunanin kai tsarkakakke ne kuma ba ka da halaye masu kyau, subhanallah, ba za ka taɓa zama nagari ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce mutum na Allah ne ba, amma kuma baya mutunta halittun da Allah ne ya halicce su. Idan Allah na da muhimmanci a gare ka, to duk abin da ya halitta dole ka mutunta shi. Subhanallah, wannan mai sauƙi ne. Allah ya kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam harisun alaikum, subhanallah, wanda yake matuƙar son abu mai kyau ga kowanne irin mutane. Subhanallah, bu'istu ila nasi kaffa, an aiko ni ga dukkan mutane, na kirki da na banza, dogaye da gajeru, na kusa da na nesa, dukkansu. An aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga kowa, ga masu sansa da waɗanda ba sa sansa. An aiko shi zuwa ga kowa. Nawa ne daga cikinku? Allah ya ce,
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة.
Allah na iya sanya soyayya a tsakaninku da kuma wanda kuke ƙiyayya. Subhanallah. Allah ya ce shi mai iko ne, zai iya aikata hakan. Zan iya sanya soyayya tsakaninku da maƙiyanku. Allah mai iya aikata haka ne, kuma Allah ya aikata hakan. Dubi Abu Sufyan, dubi Khalid bin Walid, Ibn al-Mughira, yadda suka zama waɗanda ake cewa radiyallahu anhum. Amma a wani lokaci sun yaƙi addini, kuma sun yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah yake halitta, kuma Allah ya aikata haka. Allah ya faɗa mana,
إن عليك إلا البلاغ.
Aikinka shine isar da saƙo a hanya mai kyau.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة.
Ka kira zuwa tafarkin Allah cikin hikma, kuma kada ka ɓata kyawawan ayyukanka ta hanyar bayar da su, subhanallah, ga waɗanda ka aikata wa ba daidai ba. Allah ya kare mu.